Jama'a, assalamu alaikum, ga fasarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa. Farko muhimman kanunsu. An buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan gaggawa domin karya farashin kayan abinci a ƙasar nan. Gwamnan jihar Katsina ya bayyana cewa bayanan sirri da ya samu suna nuni da cewa yana daga cikin waɗanda 'yan bindiga ke son kaiwa hari. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ƙasashen yamma ba za su iya cin galaba kan Rasha a Ukraine ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ivory Coast wato Cote d'Ivoire ta lashe kofin Afirka na bana bayan cin Najeriya 2-1 a wasan ƙarshe na ranar Lahadi. Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da yammaci tare da fatan kun wuni cikin ƙoshin lafiya. Ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Hukumar aikin hajji ta Najeriya ta kawo ƙarshen wa'adin da ta baiwa maniyyata domin su kammala biyan kuɗin kujeran aikin hajjin bana. Bayanan sun nuni da cewa da wuya ne ƙasar ta cike gurbin kujeru 95,000 da hukumomin Saudiyan suka yi mata tanadi. Rahotanni na cewa akwai maniyyata da dama da suka gaza biyan ko dai kafin alkalami ko ma biyan cikon kuɗin aikin hajjin da NAHCON ta sanar. Karyewar darajar takardar naira ta sa kuɗin kujeran aikin hajjin tashi zuwa naira miliyan 4,900,000 daga kafin alkalami na naira miliyan 4.5 da hukumar aikin hajjin ta Najeriya ta sanar. Ko a ranar 30 ga watan Janairu dai darajar naira ne ta yi ta faɗuwa da ba taɓa yi ba, inda a hukumance aka sayar da ita a naira 1,413 kan kowace dalar Amurka guda. NAHCON ta ce maniyyata hajjin bana daga kudancin Najeriya za su biya naira miliyan 4,800,099 a matsayin kuɗin kujeran aikin hajji, yayin da waɗanda suka fito daga arewacin ƙasar nan kuwa za su biya naira miliyan 4,600,099. Sai kuma maniyyata daga jihar Yola, Adamawa, Maiduguri za su biya naira miliyan 4,600,079. NAHCON ɗin ta ƙara da cewa ta ware kujeru 75,000 ga jihohi 36 har da birnin tarayya Abuja. Sai kuma kujeru 20,000 ga jerin wato jiragen yawo. Duk da cewa hukumar bata bayyana adadin maniyyatan da suka yi rajista a bana ba, wani bincike da ya yi nuni da cewa galibin jihohin Najeriya ba su cike rabin kujerun da aka ware musu ba. Ƙungiyar 'yan kasuwan arewacin Najeriya wato Arewa Traders Association ta nuna damuwarta kan hauhawan farashin kayayyaki da ake fama da shi, wadda ya haddasa tsadar rayuwa a tsakanin al'ummar ƙasar. Ta kuma yi kira ga 'yan kasuwa masu ɓoye kayan abinci da su ji tsoron Allah su fitar da shi domin karya farashinsa. Wakilinmu Abubakar Ibrahim Muhammad na tafe da cikakken rahoton.
Tun bayan da gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ta cire tallafin man fetur ake ta samun hauhawar farashin kayayyaki, wanda ya jefa al'ummar ƙasar cikin ƙuncin rayuwa. Ƙungiyar Arewa Traders ta yi Allah wadai da yadda kullum ake samun tsadar kayayyaki, musamman kayan abinci da sauran kayayyakin masarufi, tare da kira ga gwamnati da ta ɗauki matakan da suka dace don kawo wa talakawan ƙasar sauƙi. Ƙungiyar ta bayyana haka ne yayin taron manema labarai ta kira a Abuja. Shugaban ƙungiyar Alhaji Adamu Hassan ya ce ƙungiyar ta damu matuƙa da halin da ake ciki a ƙasar na tsadar kayan abinci, wadda dole gwamnati ta shiga cikin lamarin. Alhaji Adamu Hassan Ibrahim ya ce cire tallafin man fetur da aka yi shi ya haddasa matsala, kuma ya kirayi 'yan kasuwa masu ɓoye kayan abinci da su ji tsoron Allah.
Zan ce in ce wani abu game da abin da ya shafi harkar tattalin arzikin Najeriya da halin matsin rayuwa da muka shiga a wannan rana 12 ga watan Fabrairu a wannan gidanmu ta Arewa Traders Association a ƙarƙashin Shugabanni na jihohi wanda sun hallara a nan, da Secretary General na ƙungiya, da iyayen ƙungiya, Board of Trustees, dukanmu mun zo ne muna alhinin yanayin da kasanmu take ciki, da kasanmu yadda ta tsinci kanta ciki tun daga lokacin corona har corona ta zo ta wuce, aka shiga cikin lokacin da aka yi maganar canja kuɗi ta zo ta wuce, sannan kuma lokacin da aka rantsar da shugaban kasa mai girma Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban kasa ya cire fuel subsidy, sai muka sake samun cikas na tattalin arziki ko na rayuwarmu, a musamman mu 'yan kasuwa. Kuma kullum idan an tashi zargi, mu 'yan kasuwa mu ake zarga, ana cewa muna tsawwala wa al'umma, alhali mu ma zoman ba mu muka ta ba, rataya aka ba mu. Me dalili na kan wannan? Idan ake dan kasuwa kamar irin su Abdulsamad Bowa, su Dangote, dukansu 'yan kasuwa ne. Kaga ba za ka haɗa su da wasu 'yan kasuwa diloli wanda za su ya tirela 10, 20, ba za ka haɗa su da su ba. Sannan kuma su dilolin ba za a haɗa su da wanda za su je su siyo buhu 10, 20 su zo su sa kasa ba, in na kayan abinci ne, in kayan tufa ne kuma dila biyu uku ba za ka haɗa su da shi ba. Sannan kuma akwai 'yan kasuwa da za su je mudu biyu uku ne za su siya kawai, abin da Allah hoce musu za su zo su siyar su samu abin da za su kai wa baki ta salati. To dukansu kuma matsayin 'yan kasuwa suke, amma yau dukanmu ba mu san ta inda wannan masifar ta faro ba. Saboda haka muke kiran 'yan uwanmu manyan diloli wanda suka haɗa abinci da yawa, ba a tabi'a ce mai kyau ba. Gashi muna cikin wata mai albarka, watan Sha'ban, muna ƙoƙarin shigowa cikin watan Ramadan. Muna haɗa su da Allah, 'yan kasuwa 'yan uwanmu, in dai halin nan daga wajenmu ne, to ya kamata a ce a fito da abincin nan, karya farashi ko ma ba a karya farashi ba, a sai da farashi mai rahusa wadda za a yi, kuma hakan za a taimaki al'umma. Idan ko aka ajiye sai dai ana hangen cewa Ramadan ya zo shine zai fi daraja, zai fi kasuwa, to Allah ba a zalimin bawa ba ne, kila ya zo ya samu kasuwar amma kuma bala'i da masifa zai sauko a kan mutum. Saboda haka muna kira ga babban murya ga 'yan kasuwanmu su ma su sassauta, gwamnati ita ma ta sassauta, musamman halin da 'yan kasuwa kanana suke ciki a wannan kasa, hali ne na la haula wala quwwata illa billah. Domin kullun jari kasa yake yi baya gaba, wasu ma sun jarin ya karye sun koma masu bara ko masu maula ko kuma masu tambayar mutane akan abin da da sun fi ƙarfin wannan. Kuma babbar abu shine inganta tsaro, harkar tsaron nan shine babbar makusudin da ya ja mana masifar nan na tsadar rayuwa. Domin in ban manta ba, inda ake noma a jihohin Najeriya nan, musamman jihar da ni na fito, jihar Borno, da gurare da dama inda ake noma yau duka ba inda ake noma a wurin nan, musamman arewacin Borno da Southern Borno duka. Sannan ka dawo garin abin kamar dukkan Najeriya ba inda ya kai kamar Kaduna State noma. Yau birnin Gwari da sauran gurare duka ba sa noma. In ka koma Niger haka, abinci da ake noma a wannan garuruka su Jigawa da su Katsina da sauransu duka yau insecurity ya hana mutane nomar amfanin gona, kuma wasu ma sun samu ba su isa su je su kwashe wannan amfanin ba. Saboda haka gwamnati ta kula da abubuwa guda biyu. A shawaran da mu matsayinmu na 'yan kasuwa za mu bayar, tunda mu ɗin nan mu ake barnata dukiya a hanya, mu ake kashewa a titi, mu ake gallazawa, ya inganta tsaro a ƙasar nan saboda mu ji daɗin walwalar tafiya da dawowa a harkar kasuwancinmu. Sannan abu na biyu kuma tallafi, gwamnati ta fito da tsari mai kyau wanda za ta tallafa ma 'yan kasuwa, musamman domin 'yan kasuwa ba masu ci zaune ba ne, in suna da abin yi kuma wannan harkar tsaron za ta inganta a ƙasar nan, domin mutumin da yake da abin yi ba zai so ya zo ya tada fitina ba a cikin mutane. Saboda haka muke kira ga wannan gwamnati ta tashi tsaye ta duba halin da kasa take ciki, duk abin da za ta yi ta bari ta dawo a yi maganar yadda za a wadata mutane da abinci, yadda kuma za a inganta mutane da tsaro. Wannan shine abin da muke ganin ya kamata mu sai da masajin nan. Kuma 'yan Najeriya, mu 'yan kasuwa muna ba su haƙuri, musamman mu da muke ƙananan 'yan kasuwa, mu ma kanmu muna cikin wannan mawuyacin halin, ba mu ma son muke ba, amma na sani akwai bara gurbin 'yan kasuwa wanda suke, kuma mu ma muna haɗa su da Allah su rinka sassautawa juna, su rinka tausayawa ma bayin Allah. Assalamu alaikum. Na'am.
Da kuma maganar fetur ɗin nan, fuel subsidy nan da aka cire, yau muna siyan litar mai kusan naira 600 da wani abu, ko wani gurin ma mu dai da muka fito ma 700. So kuma tun da aka fito da wannan, ba mu san kuɗin nan yaya ake son a yi da shi ba. Fuel subsidy nan ya taɓa rayuwar 'yan kasuwa gaya, saboda baya da za a yi ka je ka siyo kaya daga Kano, da kana biyan kuɗin mota 2,000, 2,500 daga nan zuwa Kano, ka je kai sayan ka a ranar ka koma. Yau zuwa da dawa kaɗai za ka kashe naira 20,000 zuwa 30,000. Kaga wannan ba ƙaramin masifa ba ne. Da sannan kuma muna roƙon gwamnatin tarayya ta buɗe boda nan, a shigo da abincin nan na ƙasar waje, a for now a rinka shigo da su, domin abin da muke da shi filin noman bai ishe mu ba, kuma guraren noman bai wadace mu ba, kuma kasuwancin ma ba yadda yake ba, tunda dala ta tashi, waye ta tashi. A rinka shigo da kayan nan daga waje a wadata mutane da, domin ba mu ga dalilin da tun shekara 3, 4 lokacin gwamnatin Muhammadu Buhari muna roƙon a buɗe boda su ɗin nan a bar shi, har yau zuwa kusan shekara 8 an rufe bodan nan, ba mu san abin da ya canja ba, kuma har yanzu muna cikin wannan yanayi ta ukuba. Muna roƙon gwamnati, domin mu 'yan kasuwa dukkan dokoki da suke so su aza mana, su aza mana. Idan za a kawo abin da za a duba makamai ne, a abin da za a duba ƙwayoyi ne, su kawo policy ɗin nan, a yi upgrading borders namu na Najeriya kamar irin yadda wasu ƙasashe suke yi. Idan muka zo da kayan da gwamnati ta halatta, mu wuce da shi. Idan wanda gwamnati bai halatta ba, a riƙe. Wannan shine adalci. Saboda haka muna roƙon gwamnati ta buɗe borders nan, kuma a kawo irin abubuwa na zamani wadda za a rinka scanning da motocin nan, idan akwai bara gurbin kaya a rinka dubawa. Wannan shine mafita kadai a gurinmu.
Shi ma da yake jawabi, sakataren ƙungiyar Alhaji Najib Muhammad Abubakar ya ce babu wani ɗan kasuwar da ya kai gwamnati ƙarfin tattalin arziki ta yadda za ta iya sayo kayan abinci komai yawansa domin karya farashinsa a ƙasar. Ya kuma yi kira da gwamnati ta buɗe iyakokin ƙasar domin shigo da kayan abinci.
To, a'udhu billahi samiul alim min shaitanir rajim. Wato ƙarin bayani da zan yi game da bayanin mutane guda biyu da suka nan shine cewa kowa ya sani cewa gwamnatin Najeriya ta fi kowane ɗan Najeriya arziki da ƙarfin tattalin arziki. Akwai gwamnatoci da aka yi waɗanda suka kawo policies da ya rinka taimakon al'umma. In ba a mance ba, lokacin Obasanjo yana soja, an yi abin da ake kira Green Revolution saboda a taimaka wa ƙasa da abinci da shauransu. Bacin wannan, an zo an yi Operation Feed the Nation lokacin su Shagari. Duk wannan an yi su ne saboda yadda za a taimaka wa 'yan ƙasa da abinci saboda wahala da aka shiga. Babu dalilin da ya sa irin wannan gwamnatin ba za su yi irin wannan al'amura ba da aka taso yanzu. Misali a nan shine cewa in aka ce akwai price control a Najeriya, babu dalilin da zai sa wani ya je yana abin da ya ga dama sai da kansa yadda yake so. Domin a da a baya akwai abin da ake kira price control, suna regulating din duk kayayyakin masarufi. Akan ƙarin naira 10 ana iya kama ka akan wannan abu. To wajibi ne inda ana so gwamnati ta taimaka wa 'yan ƙasa a yi wannan abu. Akwai abin da aka zo kowace gwamnati ta yi, National Supply Company. In kana kawo siga naira 10,000, gwamnati tana kawo shi a naira 8,500. It's left for you ka je ka siya a wajen gwamnati ko ka siya a wajen abin nan. Me dalilin da yasa gwamnatin ba za ta shiga harkar kasuwanci ba, ta shiga kowace irin harka na kasuwa ne ba za a shiga domin a taimaka wa al'umma ba? Wannan wajibi ne cewa gwamnatin Najeriya ta san da irin wannan, a taimaka wa al'umma, domin duk ƙarfin ɗan Najeriya, duk irin arzikinsa, gwamnati ta fi shi ƙarfi.
Shi ma shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar, Adamu Usman Mai Shinkafa, ya ce ƙungiyar ta ba da gudunmawa wajen kawo gwamnatin, saboda haka akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta duba yiwuwar taimakawa 'yan kasuwar domin inganta harkokin kasuwanci da ya taɓarɓare a 'yan shekarun baya saboda dalilai daban-daban da suka hada da bullar cutar corona da canjin kuɗi da kuma cire tallafin man fetur.
To, alhamdulillah, shi chairman na Arewa Traders ya yi bayani halin da mutanen ƙasa suke ciki. Ƙarin bayan da zan yi, muna kira gwamnatin tarayyar Najeriya ta duba koke-koken da 'yan kasuwa suka yi, domin a gaskiya halin da ake ciki yanzu hali ne mai wahalar gaske. Kuma gaskiya mutane sun yadda cewa sun zaɓi gwamnatin nan ne gaskiya don su samu sauƙi.
Shi ya sa ka ga jihohin Najeriya gaba ɗaya jama'a sun yadda da wannan gwamnati, tunanin za a samu sauƙi. Amma sai ga shi an samu abin da ba haka muke zato ba. To muna roƙon gwamnatin tarayyar Najeriya da duk wanda ke da ruwa da tsaki a cikin gwamnatin nan ya duba halin da al'umman Najeriya suke ciki. Yanzu mutane sun kai matsayin abinci ma ya gagare su. Akwai waɗanda yanzu ganyayyaki suke ci a gidajensu, ganyayyaki suke ci. So gaskiya bai kamata yadda Allah ya ma ƙasar nan arziki ba ya zama na cewa mun kai irin wannan halin da muke ciki yanzu. Muna roƙon gwamnati duk hanyar za su samu ma 'yan ƙasar nan sauƙi. Gwamnati tana da hanyoyi da yawan gaske wanda za ta samu ma 'ya'yanta sauƙin rayuwa. To muna roƙon gwamnati ta bi hanyoyin da za ta kama wannan ƙasa ɗauki, ganin cewa 'ya'yanta ba su shiga wani mugun hali da muke tunani ba. Ba mu son a kai matsayin da wasu suke so a kai, ba mu son haka. Muna son a ɗauki mataki yadda za a kama 'yan ƙasan nan sauƙi. 'Yan kasuwa su ake zargi, musamman mu ƙanana ƙanana, don manyan ma ba a kallon su. Kamar yadda ciyaman ya bayani, akwai mutane na nan sun tara kaya na hitar arziki, amma ba sa kallon duk wa'azin da malamai suke da duk abin da muke faɗa. Mu 'yan kasuwa ba a kallon shi, mutum yana kallon abin da zai samu. To abin da za ka samu ɗin nan, mutane sa maka albarka shine gaba da abin da ke so kare ka samu. Ko muna roƙon gwamnatin tarayya, roƙon da muke yi ma gwamnatin tarayyar Najeriya ta buɗe bodojin nan na Najeriya don jama'a su samu sauƙi. Rihe bodojin nan, rihe bodan nan ya kawo matsala babba a ƙasar nan, ya kawo cikas babba, ya kawo ma 'yan ƙasa cikas, ya kawo gwamnatin tarayya cikas, ya kawo kowa cikas. To muna roƙon gwamnati ta buɗe duk sharuɗan da ya kamata a sa na yadda waɗanda suke amfani da bodan nan don su kawo matsaloli, gwamnati ta san yadda za ta yi takulan ɗin wannan abubuwan. To muna roƙon gwamnatin tarayya ta buɗe bodojin Najeriya don mutane su shigo da kayayyaki. Yanzu mu dubi siminti yadda ya kai, mu dubi siga yadda ka sati ɗayan nan da ya wuce siga ana sai da ta 48,000, 50, yanzu siga ta sama 80,000. Wani irin abu ne wannan? So muna roƙon gwamnati. Shinkafa yanzu ana neman buhu ɗaya 100,000. Wani talaka na Najeriya ne zai iya sayan shinkafa 50,000 ma? To muna fata gwamnati ta duba wannan koke namu da idon rahama. Mu muna koke ne a madadin 'yan ƙasa, madadin 'yan kasuwar Najeriya, wanda su ne suka yi kowa yawa a Najeriya nan. 'Yan kasuwa, duk wani tsohon ma'aikaci in ya ba aiki kasuwa zai dawo, kowane iri ne, saboda sabon sojoji ne, 'yan sanda ne, duk wani mai kaki in ya bar kasuwa zai dawo. So mu ne muka yi kowa yawa a cikin al'ummar Najeriya. To muna roƙon gwamnati ta sauƙaƙa mana, ta kawo mana hanyar za a samu sauƙi a sannan insha Allah.
Babu shakka 'yan Najeriya suna fama da matsalar yunwa da rashin tsaro da ya jefa al'umma cikin rashin tabbas, wadda ya zama wajibi gwamnatin ta ɗauki matakin gaggawa don yi wa tufkar hanci. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Ibrahim Muhammad, labaran Kaftan Hausa.
Ministan lura da harkokin ƙasashen waje na tarayyar Najeriya, Yusuf Tuggar, ya tabbatar da amincewar gwamnatin ƙasar game da buƙatar da aka gabatar ta neman kafa hukumar dindindin ta haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin. Ya tabbatar da haka ne a birnin tarayya Abuja a ƙarshen makon jiya, lokacin da yake karɓan bakoncin wata ƙungiya mai rajin tabbatar da ganin ƙasashe biyun sun amince da samar da wannan hukuma da za ta riƙa kula da harkokin ci gaban ƙasashen ta fuskacin tsaro da kasuwanci. Ministan ya bayyana cewa da ba nan ba da jimawa ba aka samar da wannan hukuma tun a shekarar ta 2014, to amma saboda rashin motsinta yadda ya kamata ya sanya ake ganin kamar ma babu ita kwata-kwata. A don haka dai yanzu akwai buƙatar a sake farfado da ayyukan ita wannan hukuma.
Ya ce wanzuwar hukumar na da muhimmancin gaske saboda ta ƙunshi ɓangarorin 'yan kasuwa da na gwamnati da ƙungiyoyi masu zaman kansu, waɗanda dukkansu suna da ruwa da tsaki akan harkokin da ke wakana akan iyakokin ƙasashen biyu. Ya ce batun sha'anin tsaro kuwa, ƙaruwar taɓarɓarewar tsaro yana da nasaba da ƙarancin lura da yanayin zamantakewar rayuwar mutane da suke zaune a kan iyakoki, saboda irin waɗannan yankuna ne dai 'yan ta'adda suka fi fakewa suna shirya ta'addancinsu. Da yake jawabi, shugaban gudanar da ƙungiyar, Ambasada Oguntuse Akeyode, ya ce samar da tsarin haɗin gwiwa tsakanin Najeriya da Jamhuriyar Benin zai taimaka matuƙar gaske wajen gina al'umma tare da ɗorewar kasuwancin al'ummomin ƙasashen biyu. Idda ya ce suna buƙatar samar da ita ne wannan hukuma ya samo asali ne dai daga wanzuwar wato makamanciyarta tsakanin Najeriya da sauran ƙasashen makwabta, musamman Jamhuriyar Nijar. Tsohon shugaban ƙungiyar masu gidajen biredi na jihar Gombe, Muhammad Gidado Sani, ya hori masu kuɗi a arewa da su ringa tallafawa masana'antu domin bunƙasa zamantakewa da tattalin arzikin jama'a. Ya yi kiran ne lokacin da yake yin tsokaci akan abin da ya bayyana da cewa gazawar masu kuɗi wurin tallafawa masana'antu a arewa kuma wato bayani ga Najeriya. Ga dai rahoton wakilin Kaftan TV Hausa a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Sau da dama dai masu ruwa da tsaki suna bayyana samar da aiki da cewa ita ce ingantacciyar hanya na magance tulin matsaloli da ke addabar al'umma, musamman a Najeriya. Lura da cewa akasari matasa marasa aikin yi ne ake amfani da su wurin janyo matsaloli na rashin tsaro da kuma sauran ayyukan ɓata gari da hakan ke kawo koma baya ga Najeriya. A zantawar shi da labarun Kaftan TV Hausa, Alhaji Muhammad Gidado Sani ya bayyana takaicinsa matuƙa akan gazawar masu hannu da shuni na arewa da magwamnatoci wurin taimakon masana'antu da ke arewar, da ya ce suna taimakawa wurin dafa ƙoƙarin gwamnatoci a ɓangaren samar da aikin yi ga ɗimbin al'umma, musamman ma matasa, da ya ce galibi su ne ake amfani da su wurin kawo matsalolin rashin tsaro. Don haka shigowar masu hannu da shuni wurin taimaka masana'antu zai taimaka matuƙa wurin kawo ci gaba a rayuwar al'umma, musamman ma matasa.
Ba arewa maso gabar ba, ƙalubale ne a arewa ga baki ɗaya. Abin da ya kamata masu kuɗin arewa da kuma dukkan masu dama a arewa shine a samar da masana'antu. Idan aikin yi ya samu kuma, zaman lafiya zai samu, domin duk mutanen da suka zama suna da abun yi to sun fi kowa son a zauna lafiya.
Yanzu da abin jira gani shine ko masu hannu da shuni a Najeriya za su dinga taimakawa masana'antu a ƙoƙari da suke yi da kyautata rayuwar ɗimbin al'umma da samar musu da aikin yi, musamman ma matasa waɗanda su ne manyan gobe, da samar da aikin yi gare su yana da matuƙar alfanu. Lokaci dai kawai shine zai ba da wannan amsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Hukumar yaƙi da fatocin miyagun ƙwayoyi ta Najeriya ta ce ta kama wani mutum mai shekaru 42 mai suna Ahmad Muhammad da ke alhakin kaiwa masu tayar da ƙayar baya magunguna a jihar Borno. A wata sanarwar da daraktan yada labarai na hukumar, Femi Baba Femi, ya fitar a ranar Lahadi, wadda ake zargin na cikin kashi 24 da ake zargi da fataucin mutane da dillalai da jami'anta suka kama kwanan nan. Sanarwar ta bayyana cewa Muhammad yana ba masu tada kayar baya miyagun ƙwayoyi a banki da ke iyaka da Najeriya da Kamaru. Jami'an na NDLEA sun kama shi ne a ranar Juma'a 9 ga watan Fabrairu a shingen bincike a jihar ta Borno. Sanarwar ta ce lokacin da aka binciko kayansa an samu tramadol guda 20,000 yayin da yake kan hanyar sa ta kai kayan a garin akan wato a garin kan iyaka. Haka zalika, jami'an hukumar ta NDLEA dai da ke aiki da sahihan bayanan sirri a ranar Lahadi 4 ga watan Fabrairu sun kama wata mota mai lambar JJJ 64YC ɗauke da buhunan tabar wiwi guda 367 mai nauyin kilogiram 4,037 da ga Akure ta jihar Ondo, wadda za a kai a unguwar Shabu da ke jihar Lafiya, babban birnin jihar. Mutane uku da ake zargi dai, Shu'aibu Yahaya Liman mai shekaru 35, an kama Monde Audu mai shekaru 33 da kuma Linus Samuel mai shekaru 42 da laifuka daban-daban. Sanarwar ta ci gaba da cewa washe gari Litinin 5 ga watan Fabrairun, jami'an tsaro da a nan birnin tarayya Abuja Sun kama su biyun, wato Jibrin Shu'aibu mai shekaru 23 da Prosper Ini mai shekaru 13, mai shekaru 17, ɗauke da jakukkuna 169 da buhunan tabar wiwi guda 80, wadda nauyinsu ya kai kilogiram 1961.5 a ɓoye a cikin wata babbar mota tare da lambar rajista Ogun WDE 55 wato 7 sai kuma XC. An kama motar ne a lokacin da ta tsaya da bincike akan hanyar wato Abaji zuwa Abuja, akan hanyar su ta Uzema zuwa wato daidai ta birnin tarayya Abuja. Wani malamin addinin Musulunci a Gombe, Dr. Awwal Abdullahi, ya ja hankalin matasa musulmai da su dage su ci moriyar ƙuruciyarsu wurin aikata ayyukan ƙwarai domin kaucewa nadama a rayuwarsu. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
A kullum dai ana bayyana matasa da cewa su ne ƙashin bayan ci gaban al'umma kana manyan gobe, da hakan ya sa galibi malaman addini da shugabannin al'umma kana da mahukunta a koda yaushe ke gudanar da jerin tarurruka da shirye-shirye domin lalubo hanyoyin inganta rayuwar ta matasa da zanto da su mutanen ƙwarai. Dr. Awal Abdullahi Gafaka Akko, ɗaya daga cikin malaman addinin Musulunci a jihar Gombe, yayin da yake gabatar da ta'alim a Gombe, ya hori matasa da cewa su dage su cin moriyar lokacin ƙuruciyarsu, su gudanar da ayyukan ƙwarai da zai sa samu rahamar Allah, ba ayyukan da zai nisanta su daga rahamar Allah ba.
Saboda haka matasa, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan lokaci, kada mu je lokacin nadama. Domin haka 'yan wuta suke faɗi lokacin da aka zo, qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma taraktu. Me aka ce da shi? Kalla. Sai ah, ya Allah, mai da mu duniya, in na koma, la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, wala zan je, zan koma na ta nafila, zan koma na zama duk inda ake muhadara ina wajen, duk inda ake da'awa ina wajen, duk inda za a je wani aiki kai zan shiga, zan zama dan hizba, zan yi kaza, zan yi kaza, ya Allah, a mai da ni duniya, saboda tsaban ganin wahala ma da bala'i.
A gefe guda kuwa, a makamancin irin wannan labari, Dr. Awal Abdullahi Gafakan Akko ya ji hankalin matasa ne da cewa su daina wasa da sallah saboda muhimmancinta, yana mai bayyana takaicinsa kan yadda wasu matasa musulmai ke fifita wasanni akan sallah.
Yanzu matasa a garuruwa sallar la'asar gaba ɗaya ba sa yin ta, wayansu har da magariba suke haɗawa ba sa yi. La'asar ta yi ya sa gajeren wando, na'am, la'asar ta yi ya sa gajeren wando. Wanda ya sa gajeren wando zai yi sallah? Ya kama kudu da gari ko arewa da gari ko ina dai bayan gari, bai yi sallar la'asar ba. Kuma sallar la'asar ita ce salatul wusta, hafizu ala salawati wa salatul wusta, ita ce salatul wusta ittifaqan. Matasa sun fita bayan gari sun je bal, ba su yi sallar la'asar ba. Lokacin da za su dawo ana kiran magariba, kuma an shiga masallaci suke wucewa da gajeren wandon su, sun dawo daga ina? Daga filin bol. Suna zuwa gida kuma maganan wasko suke nema. An san wasko ko? Me wasko? Ɗa'ami. Maganan abinci, abinci suke nema. In suka ci abinci sai su yi wankansu, su fita hirarrakinsu, su cika majalisu. Sallah ta samu matsala ko ba ta samu matsala ba?
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Jami'an Hisba sun cafke wata mota makare da kwalaben giya 8,600 a jihar Kano. Jami'an hukumar ta Hisba dai sun cafke wata mota makare da kwalaben giya 8,600 a jihar ta Kano. Babban jami'in yaƙin wato kayan maye na hukumar Hisba ta jihar ta Kano, Idris Ibrahim, ya ce sun cafke motar ce a yankin wato a kwanar Dangora bayan ta shigo daga jihar Kaduna. Ya ce tun tasowar motar daga Kaduna suke lura da ita, tana shigar jihar Kano kuma suka tsare ta a kwanar Dangora. Direban ya yi yunƙurin guduwa amma suka kama shi. Shan giya ko kasuwancin ta laifi ne a jihar Kano, don haka za su gurfanar da direban a gaban kotu idan suka kammala bincikensu nan ba da damawa ba. Haka zalika, hukumar ta kama wasu mata matasa 15 kan zarginsu da karuwanci a sassan garin na Kano. Yankunan da Hisba ta kai samame dai ta kama wato karuwai sun haɗar da Sabon Gari, wato Miyango Road, Hadejia Road, Hotoro, sai kuma Tishan ma wato Bakin Riba da kuma Old Zoo Road Motor Park. Manema labarai sun gano yawancin 'yan matan da aka kama 'Yan shekaru 19 ne, kuma ba a karon farko da Hisba ta kama su ba kenan akan ayyukan baɗala daban-daban. Mataimakin babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Mujahid Aminuddin, ya ce yawancin 'yan matan dai an sha kama su har an gurfanar da su a kotu, amma har yanzu ba su yi wasu ba su daddara sun daina wannan aiki na baɗala da ake kama su a kai ba. Wasu matasa a jihar Gombe sun ce faɗakarwa da aka yi ta yi wa matasa a jihar Gombe a lokacin yaƙin neman zaɓe a shekarar ta 2023 ya haifar da sakamako mai kyau, saboda an samu raguwar aika-aikan matasa 'yan bangar siyasa da aka fi sani da 'yan kalare. Ga dai rahoton wakilin labarun Kaftan TV Hausa a Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Jihar Gombe dai ta yi ƙaurin suna da aika-aikan matasa 'yan bangar siyasa da aka fi sani da 'yan kalare, waɗanda galibi suke jefa fargaba da tsaro a zukatan jama'a. Mafi akasari 'yan kalaren sun fi ƙazanta aika-aika tasu ce a lokacin yaƙin neman zaɓe, wato kamfen. Musa Isiyaku Minti da Nura Yahaya game da Muhammad Hussaini dukkaninsu matasa ne a unguwar Bagadaza da ke Gombe, ɗaya daga cikin unguwanni da ta sha fama da aika-aikan matasa 'yan kalare. Da na tuntuɓe sun ce yawan faɗakar da matasa da aka yi babu ƙaƙƙautawa kafin da lokacin yaƙin neman zaɓen shekara ta 2023 da ya kammala ya yi tasiri sosai, saboda an samu raguwar wannan matsala matuƙa ta kalare a tsakanin matasa, ba ma samu sosai ba a lokacin yaƙin neman zaɓen da ya kammala shekara ta 2023. Na haka suka bayyana fata cewa mahukunta a jihar ta Gombe za su samar da ƙarin shirye-shirye da za su kyautata rayuwar matasa a magance wannan matsala dududu.
Gaskiya akwai sauyi, zan ce akwai ci gaba da muka samu. In ka duba irin da baya, za ga ana ɗaukan makamai irin matasan mu kamar haka, ana zuwa a ja a takulo wannan, a fafafasan wannan. To gaskiya a yanzu ana wa tunani kan al'ummarmu, irin wayarwa da gwamnati ake yi, kuma ilimi ya shigo, lokaci ne mu na matasa wanda dawa muka karatun ta nutsu, sai sa ni ana wata na ina ga matasan an dan wayar da su.
Ana yi an fahimtar da jama'a. Mutane da rashin ilimi ne da rashin wayewa, yanzu kuma an same shi, har ga Allah an samu sauƙi sosai. Mutane sun waye, ba sa wannan harkar ta'addanci da su fahimci yanayin rayuwar da yake ne. Da ana ɗaukan makami da wani abu suna yin faɗa da shi, yanzu kuma sun fahimci abun ba haka ba ne, ana bin shi ne ta siyasa ba tare da an ɗau makami ko wani abu ba.
Gaskiya faɗakar wanda magabata suke a gidajen rediyo da kuma jan hankalin matasa game da mai da hankali game da rayuwa, saboda kar su je su lalata rayuwarsu wajen faɗace-faɗace da kawo tashin hankali da sa rashin zaman lafiya a jiha. Wannan gwamnati ta yi iya ƙoƙarinta wajen kawo zaman lafiya.
Kazalika sun bayyana fata cewa 'yan uwansu matasa za su daina yadda ana amfani da su a matsayin 'yan bangar siyasa domin lalata musu rayuwa, kasancewar shugabannin gobe. Da fata dai matasa a jihar ta Gombe za su gane cewa komai gudun barewa tare suke zuwa gobe da kunkuru. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnan jihar Katsina Dikko Radda ya ce bayanan sirri ya same sun nuni da cewa yana daga cikin waɗanda 'yan bindiga ke neman wato kawo wa hari. Ya bayyana haka ne a wani taron masu ruwa da tsaki kan harkokin tsaro a jihar a ranar Juma'an da ta gabata. Bayanan tsaro da suke samu dai, wadda shi ma yana daga cikin waɗanda suke tunanin suna son su kai wa hari. Duk suna samun waɗannan abubuwan, amma shi wannan duk bai dame su ba, ba zai samu ya ƙasa a gwiwa ba daga abin da suke yi na insha Allah rabbi zai ci gaba da zagi damtse yana ci gaba da wato tabbatar da tsaro a jihar ta Katsina. Gwamna Radda ya bayyana cewa 'yan bindigan da yana gayyato abokanansu daga wasu jihohi domin garkuwa da mutane, duk a yunkurinsu na kawo cikas ga ƙoƙarin gwamnati na tabbatar da tsaro a jihar ta Katsina. Gwamna Radda ya koka kan yadda kayan abinci ke ƙara tsada a ƙasan, inda ya ce idan ba a bi a hankali ba, yunwa za ta shiga cikin al'umma ta jawo tashin hankali da rashin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya bayar da misali da zanga-zangar tsadar rayuwa da aka soma a jihar Neja da jihar Kano. Sai dai ya ce akwai buƙatar duk ba wato duk dai bata taso a Katsina ba, za su ɗauki mataki domin magance ta. Gwamnan ya ce daga cikin abubuwan da ke jawo waɗannan matsala ta tsadar abinci akwai batun masu fitar da abinci da aka noma zuwa ƙasashen Nijar da Mali da Libya da sauran ƙasashen makwabta, sakamakon kuɗin ƙasashen sun fi na Najeriya daraja, wadda hakan yake sakawa su shiga Najeriya da kuɗi ƙalilan domin sayan abincin.
Haka kuwa ya ce daga cikin masu taimakawa wannan matsalar akwai jama'ar da ke fito da kuɗi daga gidajensu domin su sayi abinci inda ya yi tsada kuma sai su sayar nan take. Yayin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta jihar Gombe ta tsaida ranar 27 ga watan Afrilun shekarar 2024 a matsayin ran da za a gudanar da zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi a jihar. Shugaban farko, wato shugaba na farko a jihar Gombe na majalisar gamayyar jam'iyyun siyasa wato IPAC, Alhaji Muhammad Garba, sarkin malaman Fantami, ya yi kira ga jam'iyyun siyasa a jihar da su ci gaba da, wato ya yi kira da mutanen na jihar Gombe da su shiga zaɓen a fafata da su. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Alhaji Muhammadu Garba, sarkin malaman Pantami, wanda kuma shine shugaban jam'iyyar Accord na jihar Gombe kuma sabon mai binciken kuɗi na ƙasa na riko na jam'iyyar ta Accord, yayin da yake tsokaci akan zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomi da ke tafiya jihar Gombe a ranar 27 ga watan Afrilun wannan shekara, ya ce shigar jam'iyyun siyasa a fafata da su a harkokin zaɓuɓɓukan yana da matuƙar alfanu wurin bunƙasa dimokuraɗiyya, inda ya ce rashin shigan su harkokin zaɓe na ƙananan hukumomi kuma baya ce ga dimokuraɗiyya. Ya kuma ƙara da cewa tuni jam'iyyar Accord a jihar Gombe ta fara sayar da takardar takara ga 'ya'yanta da ke sha'awar tsayawa takara a zaɓuɓɓukan da ke tafi na ƙananan hukumomi.
Ni ina kira ga dukkan 'yan jam'iyyu su shigo da ƙarfin gwiwarsu a fafata da mu. In Allah ya ba mu iko, kaga ta nan mu ma sai mu ci zaɓe. Kaga duk wanda bai da wakili, kaga in ya samu kamsila ɗaya ba za a soke jam'iyyarsa ba.
Menene amfanin su shigo da ƙarfin su a siyasan da za a yi a zaɓen?
Eh, ƙarfin su shine idan ba su shigo ba, suka ce su sun koma gefe suna wani abu, ko da su ko ba su za a yi, gara su shigo a fafata da su.
Alhaji Muhammadu Garba ya kuma kira ga 'ya'yan jam'iyyar ta Accord a jihar Gombe da su jajirce wurin ci gaba da haɗin kansu da ƙara bunƙasa jam'iyyar ta sake samun karɓuwa sosai a tsakanin al'umma a jihar ta Gombe domin ƙara bunƙasar ta.
Mun fara kai, ai mun riga PDP ba farawa. Mu daga ranar da muka karɓo, daga ranar duk local government ɗin nan mun kira su, mun zo mun yi mitin da su, kowa kuma ya amince kuma za mu yi.
Tuni dai ita ma jam'iyyar adawa ta PDP a jihar Gombe ta fara sai da takardar takara ga 'ya'yanta da ke son tsayawa takara a zaɓuɓɓukan ƙananan hukumomin da ke tafiya a jihar ta Gombe. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Jama'a masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam a dakace mu. To madalla masu kallon mu, labaran duniya kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa bari mu leƙa a ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya yi wata hira da wato na kusan sa'o'i 2 da mai gabatar da shirin tattaunawa na Amurka Tucker Carlson. Shugaba Putin ya bayyana cewa lokaci ya yi da ya kamata ƙasashen yamma su fahimci cewa ba za su tara wato ba za su taɓa iya yaƙar wato Rasha a yaƙin Ukraine ba. A wannan hira da ya shugaba Putin ya kuma ce za a iya cimma yarjejeniya kan ɗan jaridan Wall Street Evan Gershkovich da ke wato ɗaure. Akwai wasu sharuɗan da ake tattaunawa a siyasance, duk da cewa shugaban na Rasha ya ce ya dage cewa ɗan jaridan ɗan leƙen asiri ne, duk da cewa jaridar ta gwamnatin Amurka sun musanta haka. Wannan dai shine karo na farko da shugaba na Rasha yake amsa tambayoyi daga kafafen yada labarai na yamma tun bayan shekarar 2019. Sai dai kuma Carlson, wadda ke da kusanci da ɗan takarar fadar White House kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump, ya yi wato ya yi ta 'yan tambayoyi masu tsauri, ya kuma saurara sosai a lokacin da shugaba Kremlin ke masa lakca kan ra'ayinsa game da tarihin Rasha, inda ya bayyana ƙasar a matsayin wacce ƙasashen yamma suka ci amana.
Shugaba Putin dai ya kare matakin da ya ta ɗauka na mamaye ƙasar Ukraine a watan Fabrairun shekarar 2022, kuma ya ce ƙasashen yamma a yanzu sun gane cewa ba za su yi galaba a kan Rasha ba, duk da taimakon da Amurka, Turai da NATO ke yi wa Ukraine. Lokacin da aka tambaye shi ko Moscow za ta iya la'akari da mamaye wasu ƙasashe na yankin, wato mambobin NATO na Poland da Latvia, ko kuma gaba ɗaya a duk faɗin nahiyar ta Turai, Putin dai ya ce wannan baya cikin shirin da ƙasar ke da shi a yanzu haka. Shugaban ƙasar Hungary ta ajiye mukaminta. A makon da ya gabata ne shugaban ƙasar ta yi wa mutum da aka ɗaure a gidan yarin wato ƙasar afuwa bayan kotu ta same shi da laifin tilastawa ƙananan janye ikirarin cin zarafi ta hanyar lalata da su ke yi wa wani daraktan gidan kula da ƙananan yara. Matakin afuwar dai ya janyo tarin zanga-zanga neman ta sauka daga mukaminta. Mrs. Novak dai ta nemi afuwar 'yan ƙasar, tana mai cewa ta yi kuskure wajen yin afuwar. Tsohuwar ministan shari'a Judith Varga, wadda ta sanya hannu kan takardar amincewa da afuwar, ita ta ajiye aikinta na jagorar yaƙin neman zaɓen jam'iyyar ta Prime Ministan ƙasar Viktor Orban. Cece kuce da ya janyo dai ta jawo mukamin nata wato na zuwa ne bayan da a makon da ya gabata dai kafar yada labaran ƙasar ta wallafa sunayen mutum 25 da Mrs. Novak ta yi musu afuwa a watan Afrilun shekarar da ta gabata, a wani ɓangare na ziyarar Fafaroma Francis zuwa ƙasar. Dai a cikin jerin sunayen ne aka ga wato sunan mataimakin daraktan gidan kula da ƙananan yara da aka ɗaure da samun laifin tilastawa ƙananan yara janye ikirarin cewa daraktan gidan ya ci zarafinsu. Gwamnatin sojin Myanmar ta rattaba hannu kan dokar tilasta matasa, wato maza da mata, karɓar horo na aikin soja, kamar yadda kafafen yada labaran cikin gidan ƙasar suka tabbatar. Sabuwar dokar da ta tanadi tilastawa matasa 'yan shekaru 18 zuwa shekara 35 karɓan horon aikin soja, yayin da 'yan mata za su fara daga shekaru 18 zuwa 27, yayin da likitoci kuma za su fara daga shekaru 18 zuwa shekara 45, su kuma kwashe shekaru 3 suna karɓan wannan horo. Bayanai dai sun ce matashi zai iya kwashe tsawon shekaru 5 yana karɓan horo na soja kafin daga bisani ya yanke shawarar ci gaba da aikin ko kuma sauyawa zuwa aikin da yake sha'awa. Myanmar dai ta fada cikin matsaloli na siyasa da rashin tsaro da kuma jerin zanga-zanga daga 'yan ƙasa tun watan Fabrairun shekarar 2021, lokacin da sojoji suka kifar da gwamnatin Aung San Suu Kyi. Ana ganin watakila wannan mataki na sojan ya ci karo da fushin 'yan ƙasa, wato 'yan ƙasa, la'akari da rashin jituwar da ke tsakani tun bayan da sojoji suka wato ƙeƙashe ƙasa wajen yaƙin shirya zaɓe. Ta cikin wata sanarwar da sojojin suka fitar, sun alakanta matakin da ƙoƙarin cusawa jama'a kishin ƙasa da kuma haɗa ƙarfi wajen yaƙi da masu ikirarin tawaye. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa bari mu leƙa kasuwanni. Bankin Duniya ya fito ya ƙara da cewa wannan masifar tsadar abinci ta buwaye wato kashi 71% na ƙasashe 165 a duniya, ta yadda har ma lamarin ya zarce gejin wato mummunan zato. Rahoton ya ƙara da cewa tsadar abinci ta haura gejin mummunan zato da kashi 5% a ƙasashe 63.2 na ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi a duniya. Sai dai kuma ya ce tsadar abincin wato na ta haurawa fiye da kashi 5% na gejin mummunan zato a kashi 73.9 na ƙasashe masu matsakaicin ƙarfi. A kashi na 48 kuma ƙasashe masu ƙarfin rufin asiri kuwa, tsadar kayan abincin nasu ma ya haura da kashi 5%. Su ma manyan ƙasashe masu ƙayataccen arziki, tsadar kayan abincin nasu ya haura kashi 5% a kashi 44.4 na yawan ƙasashen. Daga cikin dalilan da suka haddasa tsadar kayan abinci a duniya, hadda hare-hare da 'yan tawayen sojojin Husuni na Yemen da ke kaiwa tekun Bahar Maliya, inda suka hana manyan jiragen ruwa masu kai kayan abinci ƙasashen duniya.
Bankin Duniyan ya ce ya bijiro da tsare-tsare da zai gudanar domin kai ɗauki a wasu yankuna na duniya. Sannan kuma ya ce dalilai da suka haɗar da matsalar tsaro, canjin yanayi da sauransu kan iya sa tsadar abinci ya kai har ƙarshen shekarar 2024 ko ma ya dangana har cikin shekarar 2025. Daraktan bunƙasa harkokin noma na Bankin Bunƙasa Ƙasashen Afirka, wato Martin Farembe, ya bayyana cewa AFDA a shirye yake ya baiwa jihar Jigawa tallafi na dala miliyan 60 domin faɗaɗa shirin noman alkama. Ya bayyana haka ne yayin da ya kai wa Gwamna Umar Namadi ziyara a ofishinsa da ke gidan gwamnatin jihar Jigawa a Dutse, babban birnin jihar. Firege ya nuna matuƙar farin ciki dangane da irin ci gaba da Gwamna Namadi ya samar a cikin watannin da ya yi na gwamnan Jigawa. Musamman ya nuna gamsuwa dangane da wato hoɓɓasawa da gwamnatin ta Jigawa a ɓangaren noma, inda har ya ce wato bankin na Afirka zai haɗa gwiwa da jihar domin bunƙasa noma a zamanance. Ba ma jihar Jigawa kaɗai ba, har ma a sauran jihohin arewa maso yamma. Ya ba da shawarar cewa Jigawa ta fara noma da hekta 100,000 tukunna a kakar noman rani mai zuwa, sai kuma shekara da ta gabata ta noma hekta 250,000. Firegi ya ce bankin na AFDA dai zai ci wato zai ci gaba wato zai cicciɓa jihar Jigawa har sai ta cimma burinta na nasarar bunƙasa ta fannin wato noman rani. A nasa ɓangaren, shugaban bankin bunƙasa ƙasashen na Afirka Akinwumi Adesina ya bayyana ƙudurin bankin na bunƙasa ƙasashen Afirka da ɗaukacin al'ummarta. Adeshina, wadda ya samu wakilci daga jakada musamman na AFD Olakekun Williams, ya tuna yadda cikin watan Janairun shekarar 2024 shugabannin Afirka guda 34 suka yi taro a Dakar, babban birnin ƙasar ta Senegal, inda suka tattauna yadda Afirka za ta iya ciyar da kanta. Bisa dukkan alamu, gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ɗauko irin salon tafiyar tsohuwar gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yadda wato ta fara wato take. Dokar ƙasa tana na ƙasashen kuɗaɗe ba tare da sani ballantana amincewar majalisar dattawa ba. Yanzu dai kwamitin majalisar dattawa mai kula da harkokin gas ya bayyana cewa gwamnatin tarayya ta biya wasu kamfanonin samar da gas har naira biliyan 100 ba tare da sanin ko amincewar majalisar dattawa ba. An biya su kuɗaɗen ne domin aikin shirin samar da gas na shugaban ƙasa. Shugaban kwamitin samar da gas na majalisar dattawa, Sanata Jaribe Agim, ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwar da ya fitar a ranar Alhamis. Wannan shiri dai da shugaban ƙasa ya fito da shi a matsayin sabuwar hanyar da 'yan Najeriya za su mai da motocinsu masu amfani da gas domin rage tsadar mai bayan cire tallafin na fetur. A ranar Laraba da ya je, kwamitin gas na majalisar dattawa ya gayyaci ministan harkokin kuɗaɗe kuma ministan da ke kula da harkokin tattalin arzikin ƙasa Wale Edun da ya fito musu da cikakkun bayanan kamfanonin da aka baiwa waɗannan kuɗaɗe, yadda aka ba su kwangiloli cikin kwanaki 7 kacal. Cikin bayanin da ya fitar a sanarwar ta ranar Alhamis, Sanata Agom ya ce kwamitin shugaban ƙasa kan aikin gas ya kasa bayyana wa kwamitin aikin gas na majalisar dattawa yadda lamarin yake, kuma bai sanar da shi biyan magudan waɗannan kuɗaɗe ba. Masu kallon mu, labaran duniyan kenan yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran nishaɗi. Fitaccen jarumi a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood Adam A. Zango ya ce ya shiga tsananin damuwa sakamakon abubuwan da suka taso bayan rabuwarsa da matarsa. Jarumin ya ce yanzu haka dai ya ja da baya daga harkokin yau da kullum, kuma yana nazari domin gano daga ina matsalar ta faro. Ya ce dai har yanzu ba su sasanta da matar tasa ba, hasali ma yanzu haka ta kusa yin aure, in ji jarumin. Sai dai Adam A. Zango ya ce maganar da ya yi a baya cewa ba zai sake yin aure ba, ya faɗa ne dai a lokacin da yake cikin wani fushi, amma yanzu da ya sauko ya jingine wannan maganar. Adam A. Zango dai ya ce babban abin da ya haɗa shi da matarsa da ya saki a baya-bayan nan dai shine Amfani da shafukan sada zumunta, wadda shi kuma baya so. Ya ce a karon farko dai shine ya amince da ta riƙa amfani da shafukan domin harkokin kasuwancinta, amma ya ce daga baya sai wasu abubuwa suka riƙa faruwa wadda shi kuma yake ganin ba daidai ba ne. Jarumin ya ce nan gaba idan zai auri, abin da zai iya la'akari da shi shine wato danginta, saboda ya ce yawan yin auren da ya yi ya sa ya gano cewa ana auren mace ne tare da wato danginta. Adam A. Zango ya ce wato babu maganar da tafi tsaya masa a rai ko take bata masa rai irin yadda ake jifansa da siffar mai aure saki. Jarumi ya ce babban burinsa a yanzu bai wuce samun mace ta gari ba. A makon farko na watan Disamba, wato ƙasar Switzerland ta dawo da wani wato sassaƙin tarihi na ƙasar Libya mai shekara 2000. Sassaƙin na kan wata matashiya ne wadda aka sace a birnin wato Kremi na Libya mai daɗaɗɗen tarihi. Sannan aka gano shi a wani wajen adana kayayyakin tarihi shekara 10 da suka gabata. Sannan kuma yanzu aka dawo da shi wato bayan ma'aikatar al'adu ta Switzerland ta miƙa shi a ofishin jakadancin Libya da ke birnin na Bern. Wannan nasabar da ta buɗe wata ƙofa a yunkurin ƙasashen Afirka na fafutukar dawo da kayayyakin tarihinsu da Turawa suka sace, wadda yawanci aka sace a lokacin mulkin mallaka da aka yi a nahiyar. Sai dai har yanzu akwai sauran rina a kaba a game da dawo da kayayyakin tarihi da Turawa suka sace daga Afirka, wadda ko kunya ba sa ji waje suna nuna gidajen adana kayayyakin tarihinsu. Misalin wannan shine sassaƙin wato Rosetta Stone. Ba su binciki kayayyakin tarihin da sauran masu wato bincike suka yi amfani da wannan sassaƙen wajen auna tarihin Masar ba. Duk da cewa asali an sace shi ne daga rundunar sojojin Napoleon ta Faransa, daga bisani dutsen ya wayi gari a Birtaniya bayan sojojin Birtaniya sun ci Faransa da yaƙi a Masar a shekarar 1801. Wani misali kuma na kayayyakin tarihi da aka sace daga Afirka aka kai Turai shine wato sassaƙen Ngonnso, wadda ake kira da Queen Mother na mutanen su. Sassaƙen ya daɗe a ƙasar Jamus inda ya kwashe sama da shekara 100 a cikin wato a can dai babu alamar dawowa saboda yadda hanyoyin dawo da shi suka yi tsauri. Bayan haka sassaƙin yana cikin akalla kayayyakin tarihi guda 40,000 da aka sace daga Kamaru yanzu suke gidan wato gidajen adana kayayyakin tarihi a ƙasar Jamus. Allah ya yi wa Bintu ta Daɗin Kowa rasuwa. Jaruma ta rasu ne bayan ta sha fama da rashin lafiya. Jarumar dai wato Fatima Sa'ida, wadda aka fi sani da Bintu, ta yi wato ta shirin Daɗin Kowa ta tashar Arewa 24. Rahotanni dai sun bayyana cewar jarumar ta rasu ne a ranar Lahadin da ta gabata bayan ta sha fama da rashin lafiya. Wannan na cikin wani saƙo ne da shugaban hukumar fina-finai da ɗabi'a na jihar Kano, Abba Almustapha, ya wallafa a shafinsa na Instagram. Tuni dai aka yi wa jarumar wato jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar a unguwar Gunduwawa da ke jihar ta Kano. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran wasanni. Ivory Coast ta lashe kofin Afirka na bana bayan cin Najeriya 2-1 a wasan ƙarshe na ranar Lahadi. Ivory Coast dai ta ce ta karɓi bakoncin gasa ta 34 a babban wasannin ta maula na Afirka, wadda ta lashe kofin karo na uku a tarihi. Super Eagles sai dai ta ci ta fara cin ƙwallo ta hannun wato William Troost Ekong saura minti 8 su je hutun rabin lokaci. Franck Kessie ne ya farke ƙwallo daga bugun wato kwana da wato Adingra ya buga, hakan ya sa wasan ya koma 1-1. Sauran minti 9 a tashi daga wasan na hamayya ne wato Sebensi Hala ya ci wato ƙwallo na biyu da ya baiwa ƙasar damar ɗaukan AFCON na shekarar 2023. Mai masaukin baki ta samu wannan nasara ne duk da korar kwaciyanta wato Jean Jules Gasset bayan rashin nasara a wasa na biyu a rukunin farko. Ivory Coast dai ta fara cin Gini Bisau ne da ci 2-1, sai Najeriya ta yi nasara a kanta da ci 1 mai ban haushi, da kuma Equatorial Guinea da ta dura mata ƙwallo 4-0.
Hakan ya sa Equatorial Guinea da Najeriya suka haɗa maki 7-7 kowace da kuma Ivory Coast ta wato ukun teburi. An kuma zaɓi mai masaukin baƙi a cikin hudun da suka cike gurbin zagaye na biyu a matakin waɗanda suka taka rawar gani a fafatawar rukuni. Daga nan dai Ivory Coast ɗin ta fitar da mai riƙe da kofin bara wato Senegal a zagaye na biyu, sannan ta cire ƙasar Mali a kwata final ta kaiwa wasan ƙarshe bayan cin wato Dr. Congo. Tun farko dai tawagar ta lashe AFCON a shekarar 1992 da kuma shekarar 2015. Ta kuma zama ta farko da ta karɓi bakoncin wasanni, sannan ta lashe kofin bayan bajirtar wato Masar a shekarar 2006. Kwacin rikon kwarya na wato ƙasa wato MSF shine ja ragamar wato zuwa wannan namijin ƙoƙari a gasar kofin na Afirka na bana. Ivory Coast dai ta kashe naira biliyan 1 wajen karɓar ɗaukacin gasar da haɗa wato da gina wurare da bunƙasa filayen ƙasar, inda shugaban ƙasar wato Alassane Ouattara ya halarci wasan ƙarshe a filin da aka sa sunansa. Tawagar da ake kira The Elephant za ta karɓi ladan naira wato miliyan 7, wato dalar Amurka miliyan 5.54, yayin da Najeriya wadda ta yi ta biyu za ta karɓi wato dalar Amurka miliyan 4 daga hukumar ƙwallon Afirka. Ivory Coast dai ta zama ta 12 da ta shirya AFCON ta kuma lashe kofin. Super Eagles tana da kofin uku wadda wasan ƙarshe ne ta yi nasara a gabaki ɗayan wasannin da aka yi a AFCON. Super Eagles dai ta fara da wato yin 1-1 da Equatorial Guinea, sannan ta ci Ivory Coast ɗaya mai ban haushi da yin nasara akan Guinea Bissau shi ma da ɗaya mai ban haushi a karawar cikin rukunin farko. Najeriya ta doke Kamaru da ci 2-0 a zagaye na biyu da cin Angola da 1-0 a dabda na kusa da na ƙarshe, sannan ta yi nasara kan Afirka ta Kudu a bugun fenareti da ci 4-2 bayan da suka tashi 1-1 har da ƙarin lokaci. To ƙarshen labaran kenan, amma kafin yi bankwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. An buƙaci gwamnatin tarayya da ta ɗauki matakan gaggawa domin karya farashin kayan abinci a ƙasar nan. Gwamnan jihar Katsina ya bayyana cewa bayanan sirri da ya samu suna nuni da cewa yana daga cikin waɗanda 'yan bindiga ke son kaiwa hari. Shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya ce ƙasashen yamma ba za su iya cin galaba kan Rasha a Ukraine ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ivory Coast wato Cote d'Ivoire ta lashe kofin Afirka na bana bayan cin Najeriya 2-1 a wasan ƙarshe na ranar Lahadi. Masu kallon mu duka-duka labaran kenan a madadin hukumar sashen al'amura na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa. Sunana Abdul Fattah Hassan da na karanta, sai kuma mai lura da shirin Umar Muhammad Gombe, shugaban sashen Hausa, sai Abubakar Muhammad Ibrahim da ya haɗa mana labaran. Da haka nake mana fatan mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.